Tun da haka taɓo wannan bagire na harkar fina-finai, wala Allah mutane ya kamata mu yi munazara. Duk da na ga kamar a cikin kafofin da ka ambata ɗin akwai wanda na ga kamar su ma sun ɗan fara yin program kamar ɗan drama haka, ɗan shirye-shirye a cikin mu'amalar su, cewar sun faɗaku da irin wannan tunani da ake da shi.
Mm.
To amma abin da nake so masu kallo da sauraro su duba, su kansu masu harkar fina-finai ɗin nan da muke da su, musamman namu na Arewa.
Mm.
Dan na ji wani malami kwanan baya ya ce a duk duniya babu harkar fim mafi tsafta kamar na Hausa, Najeriya, namu na Kannywood na Hausa.
Na'am. Na'am.
Su shine wanda ya fi kowane tsafta a cikin fina-finan duniya su kuma. A cewar wani malami da na ji shi cikin malaman Kano. Zan zo maka inda nake son mu zo ne. Na yau wato sai kuma su kansu masu harkar fina-finai ɗin nan malam na Hausa suna su kansu sun yi wani ƙoƙari ne a madadin fina-finan da muke kallo tun daga na ƙasa kaza da na Turawa kaza da na kaza, sai su ga cewar in fa ba su ƙirƙiro da wani namu ba, to mutanenmu duk fa za su rabu su lalace.
Na'am. Na'am.
To ina so malam yanzu da kake bayani cewa to yanzu daga cikin na Hausa fim ina su kuma wanda suke so su ga in akwai ɓanna a cikin nasu. To yanzu da kake kiran da kake shine yanzu kuma ya za a yi a zo da fim kuma wanda ke mafi tsaftata akan nasu Hausa fim. Ba za kuma da yana fahimta ta ba.
Na fahimta, na fahimta.
Yanzu gyara ne mataki mataki.
Mm.
Da babu Hausa fim ɗin da yanzu kilan duka ana nan maƙale har yanzu zuwa ga wa'incan wa'inda suke mafi muni akan namu.
Amma akramakallahu, shi lalacewan da yake kusa da kai na ɗan uwanka, na wanda fatan ku iri ɗaya, tunanin ku iri ɗaya, language ɗin ku iri ɗaya, ya fi sauƙi.
Kuma kafin malam ka sauka da Allah ya haƙuri, yanzu ka duba kaman za a ambaci wata ƙabila a Najeriya wanda yake mutane ne masu son junansu, Nufawa ne.
Eh, eh, eh.
Da suka lura da cewar mafi yawan mutanensu Nufawa, wannan Hausa fim ɗin ya fara ɗaukan ma 'ya'yansu hankali da sha'awa zuwa ga Hausawa.
Mm. Eh, eh,
Dai sai suka juya da waƙoƙin da abubuwa a lot of things duk an kusan mu'amalar Hausa fim sai suka dawo da ita a yanayin mu'amalar su ta Nufawa.
eh. Ta Nufawa.
Ka gane maganar ko?
Na gane.
To yanzu in ka duba yanzu ni ina tare da kai malam a bayaninka cewar idan misali Hausa fim ya yi ƙoƙari ya rage damuwar ne daga mu zauna mu bi Indian film da American film da sauran wasu na ƙasashen duniya.
Eh. Mm. Mm.
An rago abin ya dawo an ɗan saita shi. To yanzu kuma an sake duba aka ce okay, akwai damuwa da kaza da kaza da kaza a cikin Hausa fim ɗin shi kansa.
Mm.
To yanzu kana magana cewa a cikin tashoshinmu na kafofin watsa labarai masu danganta kansu da addini da sauran mu'amalanmu shine a ga wani abu za a ƙara zuwa tunda ba za a daina kallon ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yauwa na fahimci yau ba za a daina kallon ba.
Shine ba za a gaskiya ne.
To tunda ba za a daina kallon ba, menene za ku yi madadin wancan wanda mutane za su karɓa?
Gaskiya ne.
Yanzu da ka ɗauko maganar Najeriya kafofin watsa labarai na mana in ka ce a riƙa zuwa da nishaɗi da labarai, akwai tashar da za a ga kowa na maganar ta buɗe bata jima ba amma ta yi nisa ta yi zarra.
Gaskiya ne.
Dalili ko ta zo da abubuwan da rayuwa take buƙatuwa zuwa gare su.
Barakallahu fi.
Kusan yanzu mu a nan gidan ma mu kanmu daga cikin ƙorafinmu mun sha gaya ma duniya cewar wannan gidan fa an yi shi don al'umma ne. Don ya taimaka ma al'umma ta ɓangaren addininsu, ta ɓangaren rayuwarsu, ta ɓangaren wayewarsu, ta ɓangaren nishaɗinsu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To amma a zo ma a ce a ɗauki shirye-shiryen da gidan zai tsayu da kansa, al'umma ba sa yi. Sannan ba wai nan gidan ba su san dubarun da za su samu kuɗi ba ne, amma yanzu in aka yi haka ba abu ne wanda zai taimaka ma manufar gidan ba.
Gaskiya.
Ba shi ne manufar da aka gina gidan a kai ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To za ka tarar da masu kuɗin mu mutum nawa ne yanzu zai zo ce ya kawo kora ɗaurin auren shi ga wannan gidan. Mutum nawa ne zai ce ya ji ana wani program na addini ko na faɗakarwa ko wani abu ya ce ya zo ya ɗauki nauyin dan gidan ya tsaya da ƙafafunsa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya.
To mutanen kirkin da ke haka kamar suna ƙariya su mutane yanzu me yasa ba za su ɗauki nauyin shirye-shiryen da gidajen ma za su tsaya da ƙafafuwansu ba?
Eh, ni abin da wato maganganun da kuka yi suna da yawa gaskiya.
Dan na ɗauko maka suna da yawa fa. Eh, eh.
Abin da nake so in faɗa a nan shine farko farkon shigowar fina-finai na Hausa sun ba da gudummawa saboda suna da tsare-tsare masu ma'ana a wancan lokacin.
Mhm.
Amma yanzu gaskiya idan ka je ka bi wato tsare na farko tunanin da ake gina fina-finan da kuma irin yadda ake aiwatar da fina-finan, za ka je ka samu kamar yadda wani ɗaya daga cikin 'yan fina-finan ya faɗi cewa fa su fa kawai nishaɗantarwa suke maganan wai tarbiyyantarwa da wayarwa su wannan ba kawai su suna nishaɗantar da al'umma ne.
Mm.
To a nan aka sami matsala.
Mm. Mm.
Misali zan iya kawo maka ɗaya daga cikin misalai. Mutum ne gagararre, Mutumin banza ya taso a garinsu da wannan mummunan ɗabi'a, yana ƙauye, ya tashi, ya wani dalili ya sa ya gudu daga ƙauye ya koma birni, ya je ya shiga birni ya ci gaba da wa'annan aika-aikan da ya saba.
Mhm.
To wai a ƙarshen fim ɗin za a iya nuna maka shi yake da riba. Kaga wannan automatically an gaya ma
Mm.
samari cewa to in kuka irin nashi kuma za ku iya zama, rayuwa za ta yi muku daidai.
Mm.
To shine problem ɗin.
Mm.
Abinda nake so su kuma ba mamaki waɗanda ya kamata su zo su ɗauki nauyin irin waɗannan abubuwan suna buƙatan su ga tsararruka ne na musamman. Akramakumullahu, akwai ƙasa biyu da zan iya kawo misali. Akwai ƙasa Suriya, Allah Maɗaukakin Sarki ya warware musu matsalolin da suke ciki na damuwa.
Amin. Amin.
Akwai Masar.
Mhm.
Lokacin da fina-finan nan suka fara sauka a wayannan ƙasashen, sai wasu masu hankali, masu kishin musulunci suka ce to wayannan fina-finan dai ba za mu iya tsayar da su ba kamar yadda ka faɗi.
Mm.
To amma wace hanya za mu yi mu ma mu yi amfani da wayannan fina-finan wajen isar da saƙon musulunci? Sai suka ɗauko wasu series da suke na tarihin musulunci.
Na'am. Mm.
Sai a ce maka tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, tarihin khulafa ar-rashidun guda hudun nan, sai a ce maka tarihu a immatul madahib al-arba'a.
Mm.
Irin wa'annan abubuwan sai a ce maka a'a kaza sarki wane, tarihin sarki wane, tarihin kaza. Kuma za ka gani ne da gaske kuɗi sosai ake kashewa.
Ake kashewa.
Da kuma kai ka san in kana kallon wannan abin, wallahi zai kashe maka son kallon irin wa'annan fina-finan marasu amfani. A ce maka an yi fim irin na su Imamu Junaid, an yi fim ɗin irin su Ibn Taymiyyah, an yi fim ɗin irin su Khallad.
Mm.
Duk wa'annan za a gansu ta suran da kai kanka za ka ƙaru. To yanzu why not, misali shawaran da zan iya ba wannan gida mai albarka, me zai sa irin wa'annan fina-finan ko da na larabci ne to a samu wasu su fassara su, sai kuma wasu su abin nan su fassara a rubuce, a samu masu karantawa kamar yadda yanzu ake yi.
Na'am. Mm. Mm.
Suna da larabci suna kiran shi dablaja. Ya kasance al'akal akwai wasu period da za a ware awowi ana nuna wa'annan fina-finan. Larabawa ne a cikin fina-finan amma da Hausa suke magana kamar yadda kaga zai taimaka ƙwarai kuma zai rage.
Na'am. Eh, eh, eh.
Sannan still ba wai ma wa'annan fina-finai na tarihi ba, hatta na zamantakewar rayuwa ta yanzu za a iya samar da fina-finai masu ma'ana wanda tabbas za su iya gamsar da al'umma.
Mm.
Yanzu akwai, zan iya tunawa, ban iya cewa ban kalle shi da ya wuce guda ɗaya zuwa biyu ba, amma yanda ake ba da labarin fim ɗin yana nuna cewa akwai sura ta ruhin addini da kuma isar da saƙon addini. Shine wani fim da ake, ina ji wai menene, Izzar So ne ko menene.
Mm.
To kaga wannan fim ɗin, kaga ana ma'araka ne, faɗa ake yi tsakanin gaskiya da rashin gaskiya, faɗa ake yi tsakanin amana da rashin amana, faɗa ake yi tsakanin tabbataccen imani da kuma tsaface-tsaface.
Mm. Mm. Mm.
Wayannan abubuwan yana daga cikin abin da ya sa fim ɗin ya yi attracting ɗina gaskiya.
Na'am, na'am.
To yanzu irin wayannan marubutan da za a ce za a ƙarfafe su, Allah kaɗai ya san irin yadda za su faɗaɗa tunanin kuma saƙon ya isa inda ake so ya isa. Kaga yana nuna maka cewa rashin irin wayannan fina-finan ne ya sa su kuma akasinsu
Suka samu wurin zama.
suka sami wurin zama.
Mm.
Ko ba haka ba, karamakum Allahu? To da yawa irin wayannan abubuwan musulunci bai ce wayannan abin da ake so kawai akwai ma'ayir wanda malamai mujamma'at na fikihu na malaman duniya sun tabbatar da cewa za a iya samar da tsari na wasan kwaikwayo don isar da saƙon musulunci, amma a kiyaye sharaɗi kaza da tsari kaza da tsari kaza da tsari kaza. To haka musulunci ba wai kawai ya zo ne ya ce kawai mu kalli wannan ɓarayin mu ce wannan haramun haramun. In ka gama cewa haramun to zaka je ka ga matanka da yaranka suna nan suna kallo.
Mm. To amma yanzu ka gani yanzu ba da kusan gaskiya da wannan gaban tana da muhimmanci ne, saboda mun taɓa wani abu da ya shafi rayuwa, kuma gaskiya dole duniyar musulunci ta kalli wannan gaskiya, wannan gaban da ka zo a kanta.
Gaskiya ne.
Domin kwanan nan malam abu ya faru wanda kusan aka yi ta cece kuce, wanda kusa za a ga wata 'yar fim ta yi shiga wanda ta ja hankalin kusan duk duniyar Hausawa.
Na. Na. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yawwa, duk kusan ko ɗaya ɗaya ne zaka ji mafi girman malaman da muke da su a ƙasa ba su yi magana akan wannan yarinya ba kuma.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To kaga wannan in ka duba zaka ga an sharrafa ta, an yi kaza.
Kuma abin da mu muke gani, kaga inda a ce muna da namu tsare-tsare irin makwafin wa'annan, kaga da sun taimaka. Kuma gaskiya raba mutane da harkar fim a yanzu yana da wahalar gaske ma.
Gaskiya wannan haka yake, wannan haka yake.
Dole ne na san wannan kafa mai albarka ita kanta za ta ɗauki darasi cewa lalle a ƙirƙiri wasu fina-finai na nishaɗi waɗanda za su ƙara jawo mai gidan ma ƙarin mabiya da ƙarin kaza.
Gaskiya ne.
Na san ana da wannan niyya, har na san an yi nisa akan wannan.
Masha Allah.
Amma tun da an ambata, za mu ambata cewar ga malam ba san zai wannan magana ba. Na san shugabannin dama wannan shiri baya wuce su, tare da fatan Allah Ubangiji ya sa a yi abin bisa sa'a. To malam, muna biye, muna kuma sauraron ka.
Yauwa, sannan akramakallahu, misali bayan wannan abu na uku shine musulunci ya gina tunani na ɗan adam. Misali don wanda yake karanta Alkur'ani, yake karanta sunnan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da abubuwan da malamai magabata suka rubuta, zai samu akwai tsarurruka ingantattu na gina tunani.
Sallallahu. Mm.
Saboda ka san shi ɓarayin tunanin nan yana daga cikin ɓarayin da Orientalists, mustashriqun kenan, Turawa da suka zo suka karanci musulunci, wai suke tuhuman musulmai da shi cewa wai musulunci addini ne da yake yaƙan tunani.
Mm. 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 To.
Wanda kuma maganan ba a samu addinin da ya ba tunani ‘yanci irin addinin musulunci ba. Eh, ba a sami, saboda ai kowa ya sani tunani yana gazawa.
Mm.
Akwai limit ɗin da tunani yake kai ƙarshe.
Mm.
Duk tunanin mai tunani akwai limit ɗin da mai tunani zai tsaya. To amma cikin yardan Allah wai sai Allah ya aiko mana da annabawa dan kuma wai daga inda tunani ya gaza to sai a ci da riƙe, sai a ci da riƙo da kai dan a kuma kai ka gaba da tunanin, saboda akwai gaba da tunanin.
Mm. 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 Mm.
Yanzu misali tunaninka ne zai gano maka da mala'ika?
Mm.
Kaga tunanin, to ai shi tunaninka ma da yawa ba zai iya ricin zuwa ga wasu abubuwan da in ba bincike mutum ya tsaya ya yi bincike na ilimi ba.
Mm.
To shi sa aka je ka samu wancan Alkur'ani ka ji Allah mana sarki yana gaya mana wa fi anfusikum afala tubsirun, wai ku dubi kanku, shin ba ku kalli kanku ba ne, ba ku ga yadda na samar da ku da ziri zubi da tsari da kaza da kaza ba?
Mm. Mm.
Yanzu in ka je wajen malami likita, in yana baka labarin wannan yatsan kawai,
Mhm.
sai ka ji kawai ana karantar da kai wata duniya ce daban saɓanin abin da ka sani. Kuma Allah sarki a Qur'ani ƙarar yake gaya mana bala qadirina ala an nusawwiya banana.
Mm.
Malamai suka ce a wannan aya akwai karatu mai yawa.
Mm.
Ai a nan ne aka samar da tunani na thumbprint.
Mm.
Abin nan ɗinka zai sha ya sha ban da nawa.
Mm.
Nawan ya sha ban da na malam.
Mm.
Duk kowa yanda dai theory ne wanda ya riga ya zama ilimi cewa kowa nashi thumb ɗin ya abin nan ɗin shi ya sha ban da na ɗan uwansa.
Mm.
Kaga wannan magana ne, tunani ne mai zurfi.
Mm.
Kuka ji Alƙur'ani yana gaya maka afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat wa ila as-sama'i kaifa rufi'at. Allah maɗaukakin sarki yana ƙulla alaƙa ɗan adam, yana ƙulla alaƙa tsakanin ɗan adam da tunani da kuma abin da suke kewaye da shi, saboda kar a ban mu sasakai.
Mm. Mm.
Allah man sauƙi to ya samu mana da tsari. To shi yasa musulunci abin da ya a nan wajen shine shi tunani shine yake bunƙasa rayuwar ɗan adam, yake bunƙasar da abin da ɗan adam zai iya amfanuwa da shi a gefensa.
Mm.
To amma ya sani tunanin nan yana da limit, wanda idan tunanin nan ya kai maƙura to sai imani ya overtaking, ya riƙo da hannun ɗan adam domin ya nuna masa abin da yake gaban tunani.
Mm. Mm.
To duk waɗannan abubuwa ne da wanda addinin musulunci ya riga ya tanada.
Mm.
Magabata da suka gabata, wai me yasa ba a samu mulhidai a cikinsu ba?
Mm.
Ba a sami waɗanda suka ce su ba su yarda da samuwan Allah ba.
Mm.
Saboda tarbiyya ce suka samu, tarbiyya na ilimi, tarbiyya na tunani, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tarbiyyantar da sahabbansa.
Mm.
Shi yasa suka rayu ba matsala ba damuwa. Amma yanzu wannan marar mutum kawai zai ce maka ba Allah.
Mm.
Wanda shi da zaka ce masa kai baka,
Mm.
sai ka gamsar da shi. Eh, ai mafi sauƙi gara ga gane cewa shi ba shin.
Mm.
Saboda ai mutumin da zai zo ya ce maka ba Allah, to shi yafi kamata ya gane cewa to ai shi ba bai cancance ya zama mutum ba. To amma wai har suna da Suna da mantiq, suna da logic da za su zo su gamsar da cewa duniya wai ba Allah saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza.
Mm.
Amma dai sun yarda cewa ba haka aka haife su ba. Sai da iyayensu suka fito, suka haife su, suka zama jarirai, suka tasa har suka kai wannan marhala. Kuma duk technology su da ci gaba da wayewa ba zai sa mutum ya ci gaba da zama a condition, a yanayin da yake ciki ba. Ma'ana sai ya gangara zuwa tsufa, kuma tsufan nan insha Allah ta'ala za ta kai shi zuwa ga mutuwa. To ya hana kan shi mutuwa kawai, dan saboda na tabbata wala tajannahum ahrasan nasi ala hayatin, kamar yadda alƙur'ani ke gaya mana, sun fi ƙasar rayuwa, sun fi kasan jin daɗi, kuma abubuwan da suke ƙoƙari su samar ma kansu don su ji daɗin rayuwa akwai shi. To don haka abin da nake so in faɗa a nan a taƙaice, mafi yawanci yanzu karatuttukan mu da ake na addini karatuttuka ne da kawai ake so ka karɓe su kai tsaye ba tare da an taimaka maka da tunanin da za ka karɓe su ba.